Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ci gaba da zuwa yi wa iyalan marigayi Muhammad Buhari ta'aziyya tun bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar a watan Yuli na 2025. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai martaba Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya sake komawa karo na biyu gidan marigayi tsohon shugaban kasa Muhammad Buhari da ke Kaduna. Sarki Sanusi na biyu, Khalifar Tijjaniya a Najeriya, ya raka shugabannin ƙungiyar Fulani ta duniya zuwa gidan Buhari domin yi wa iyalansa ta'aziyya. Masarautar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta tabbatar da haka a wata gajeruwar sanarwa tare da hotuna da ta wallafa a shafinta na X a ranar Talata 26 ga watan Agusta na 2025. Wannan dai yana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan cukar shugaba Buhari kwanaki 40 da rasuwa, inda aka yi ta taron addu'o'i sake nema masa gafara da rahaman Allah. Idan ba a manta ba, tsohon shugaban ƙasar ya rasu ne a ranar 13 ga watan Yuli na 2025 a wani asibiti da ke birnin London a ƙasar Birtaniya. Rasuwar Muhammadu Buhari ta girgiza 'yan Najeriya da shugabannin, inda gwamnatin tarayya ta shirya masa ta'aziyar girmamawa a mahaifarsa da ke Daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kusan dukkan mukarrabansa, gwamnoni, 'yan majalisa, sarakuna, 'yan kasuwa da dubban 'yan kasa sun halarci jana'izar. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu na cikin manyan arewa da ba a gani a wurin jana'izar ba. Hakan ya faru ne saboda basarakin baya gida Najeriya lokacin da Buhari ya rasu, kuma har aka yi masa sutura aka binne shi bai dawo ba. Bayan ya dawo Najeriya, Muhammad Sanusi na biyu ya sa an sauke tutar masarauta domin girmama margayin, sannan kuma ya je gidansa a Kaduna ya yi ta'aziyya wa iyalansa. Ya yi wa iyalansa ta'aziyya. A karo na biyu, Sarki Sanusi na biyu ya koma gidan Muhammad Buhari, inda ya je tare da shugabannin ƙungiyar Fulani ta duniya da suka zo don jajantawa iyalan tsohon shugaban ƙasar. Masarautar ta ce Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu CON ya jagoranci tawagar ƙungiyar Fulani ta duniya zuwa Kaduna don yin ta'aziyya ga iyalan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari a yau Talata 26 ga watan Agusta na 2025. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.